Wallahi gaskiya mazan nan sai an haɗa musu da tabbat yada. Gashi to azumin ya wuce babu Ramadan basket ban mutu ba. Ga sallah ma ya zo. Bari in kira Habibu, na san shi kaɗai ne zai iya min kayan sallah a wannan shekara. Hello?
Hello?
Hello Habibu, ya kake?
Lafiya lau.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Wallahi Habibu, ina ta ma addu'a tahajjud, Allah ya sa ka fa haka. Allah ya ƙara ma buɗi, Allah ya ƙara ma arziki.
Na gode sosai da addu'a ki.
Wallahi sai addu'a nake ma, Allah ya sa ka fa haka sosai.
Wallahi sai dai ban da kuɗi gaba ɗaya na yin garin nan sai a hankali.
A'a, to ni na maka maganar kuɗi ne?
To, na dai san tatsuniyar gizo ba ta wacce koki, ƙarshe dai kila zaki ce kayan sallah.
Wallahi kaman ka sani Allah ku. Ba ni da kayan sallah wallahi.
Allah sarki, ni kaina wallahi ban yi ma kaina ba.
To kai ba za ka fi da budurwanka kunya ba?
To, ai gab da azumi ba na ganki da wani sabon hijabi ba.
Wallahi a ranar na Maryam ne.
Haba.
Wallahi ba nawa ba ne.
In ce da sai ki je idi da shi ko?
Wallahi ba nawa ba ne.
Na Maryam ne?
Wallahi.
To ina ana sauran sati 2 azumi ba na ga kin yi wani sabon ɗinki ba, wata atamfa da gyalanta hannu ce kayan nan sun miki kyau wallahi.
Wallahi ba nawa ba ne, wannan na Hassana na ɗauka aro.
To fa.
Wallahi na Hassana ne.
Ku da aro za ku ƙare.
Wala ka san mata mu sai da aro ai.
Gaskiya ne, to Allah ya baki kuɗi.
To kenan ba za ka siya mun ba?
Yanzu to zan baki babu ne, ni kaina wallahi mugun jin garin da nake.
Ai to ni ban taɓa sanin da matsiyaci nake rayuwa ba sai yau.
Eh?
Eh.
Anya Fatima ce kuwa?
Fatima ce ba Habibu ba ne?
Eh.
To da kai nake yi. Wallahi idan bayan sallah ya zo ka zo ƙofar gidanmu sai na sa an maka mugun duka ko kuma da tama ihun kwarto.
Inna anya ke ce kuwa?
Haka sa kira na ni ce. Rainin wayo ko matsiyaci. Ɗan rainin wayo, idan na san ma matsiyaci ne shi ne zai sa an ɓata katina. Yanzu katin ma na ₦100 gaba ɗaya har ya taɓu. Matsiyaci kawai.
Ina gabatar muku da sahihin magungunanmu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Ka musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali, kuma Allah yadda za ka rabu da ciwon ulcer. Sannan kuma masu fama da ciwon sanyi, wato ciwon sanyi wanda yake hana haihuwa, wanda yake toshe mahaifa, kuma muna da maganin ku. Sannan akwai sanyin mara, akwai sanyin gaɓoɓi, akwai sanyin fata, duk muna da wa'annan magunguna. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu akan wannan lambar. Sannan kuma idan har ba magani zaka siya ba, kakka kira kuma kakka yi magana ta WhatsApp. Dan Allah. Kuma sannan sai mutum ya tura mana kuɗi muke tura magani. Kar ku manta akwai maganin hawan jini, sanyi, ciwon siga, typhoid, malaria. Muna da magunguna masu kyau, in Allah ya da duk mai buƙata ya mana magana.